الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان سيدنا ونبينا محمد رسول الله الصادق الوعد الامين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya zagayo da mu wannan rana ta Talata, 25 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1445, kuma 6 ga watan biyu shekara ta 2024, don ci gaba da karatun littafin Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam, littafin babban malami Shekul Islam Ibn Taimiyya rahimahullahu ta'ala. Ajiya a ina ajiya a satin da ya gabata mun yi muƙaddima don shimfiɗa ga shiga karatun littafin, wanda na ce ba za mu yi dogon ko tarihin babban malam ɗin ba saboda zai cinye mana lokaci ƙwarai. Amma mun kai inda muka ambaci cewa duk da wannan bayani da aka yi na girma da daraja da matsayin malamai, ba fa ya nuna malamai ba sa yin kuskure ba ne. Suna yin kuskure, suna samun zambiya, suna samun talalabiya. Ba kuma wannan ya rage musu kima ya wargazar da darajar su ba ne, wanda har zai sa dan malam ya yi kuskure ba za a ɗauki kuma wata maganar tashi ba. Wannan bai rage masu, bai zudda masu da kima ba ga wanda ya san kimar malaman. Muka ce dalilin kuma da za mu karanta wannan littafi saboda waɗansu dalilan da shi kanshi mai littafin ya rubuta, waɗanda su ne abin kallo waɗanda za a yi ma malamai uzuri a kuskuren da suka yi. Musamman yana magana a tun asalin malaman da aka samu wato yaɗuwar hukunci ta bakunansu, ta yadda za a ce a fahimtar babban malam wane, tun daga magabata sahabbai ridwanullahi alaihim har zuwa masu bi masu tabi'ai da masu bi masu ma, waɗanda ake mayar da fahimtar addinin zuwa gare su. To kuskuren da duk aka ce sun samu, akwai waɗansu dalilan da suka sa suka samu wannan kuskure ɗin. Dalilin yin littafin kenan. Saboda haka a taƙaice za mu shiga zama na biyu a cikin littafin, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci. Wa ma tawfiqi illa billahi, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Babban malam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dai sunan shi na yanka shine Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam Ibn Taymiyyah al-Harrani. An haife shi 10 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 661. Yau shekarar shi nawa kenan da haihuwa zuwa yau, da haihuwa zuwa yau? A cikin yau muna shekara 1445, kuma watan Rajab, wata na bakwai, kuma 25 a Rajab ɗin. To yau shekarar Ibnu Taimiyya nawa da haihuwa zuwa yanzu? Akwai wanda ya lissafa? Na'am? Shekarar da aka haife shekara ta 661.
780.
Shekara da haihuwar Ibn Taymiyya zuwa yau shekara 784 da suka wuce. Ko 'yan kan baka yi ba, ko kai shekara 84. Shekara 784 da haihuwarsa zuwa yau, hada wata 4 ma, ni a lissafi na hada wata 4, haka ne, da kwana nawa? Da kwana 15. Sannan Shekul Islam Ibn Taymiyya ya rasu shekara ta 728, shekara ta 728 da hijira. Sai ka ɗebe muka shekara nawa zai baka? Kusan shekara 717 da rasuwarsa zuwa yau. Ibn Taymiyya baya duniya yau shekara 700 da kusan 17. Wani ana magana Ibn Taymiyya sai ji kaman wani kwanan nan aka yi shi, wani mutum ne makale a Saudiya ko a Najadu ko a ina ko a ina. Shekara 700 da kusan 17 barinsa duniya yau. Don ka ƙirga tsakani zai baka shekarunsa nawa a duniya? An haife shekara ta 611 da 61, ya bar duniya shekara ta 728. Shekarunsa nawa a duniya kenan? Shekarunsa 67 da wata 8 da kwana 12. Shekara 67, rahimahullahu ta'ala. Malami ne wanda kowane irin ilimi to Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi rabo mai yawa a ciki, har magabtansa ma waɗanda ba su son shi sun yi shaida da haka, sun tabbatar da cewa Allah ya ba shi baiwa ta ilimi ƙwarai da gaske. To amma duk da haka kaga bai rasa mahassada, maƙiya, waɗanda ƙarshe ta dalilin hassadarsu da ƙinsu suka ja hukuma ta kama shi, ta ɗaure shi, har ya zanto cewa ya rasu a kurkukun Qal'a a Dimashq. Na faɗa mana a baya cewa lokacin da aka zo ake son a fiddo shi don aje a kashe shi, a daidai lokacin sun kai ƙarshen sauka khatama ta Alƙur'ani, khatama 80 a cikin kurkuku. Kai aka kama ka aka a kurkuku sai kuka. Shi ko ibada da'ima, ibada, ƙiyamun laili, karantaswa, karantaswa. A cikin kurkuku ya mayar da waɗanda ba musulmai ba musulmai, waɗanda suke jahilai an karanta da su sun zama malamai, waɗanda suke masu gurɓataccen hali sun gyara halinsu sun koma mutanen ƙwarai. Har za ka ji an sallame mutum ya ce ba zan tafi ba, ina nan domin ga malami na a cikin kurkuku. Wani kuma zai koma inda yake a ji shi ya zauna ya harɗe kawai, manyan malamai su zo su riƙa ɗaukar ilimi. To kai na kai karatu, sai ce malami na na kurkuku. Ka zo da Sahihul Bukhari ɗinka misali, za ka yi karatu wurin wannan malamin, shi bai ma taɓa ganin Sahihul Bukhari ɗin ba, amma an ba shi shi a kaya haddace ya iya a kurkuku. Ina kai karatu, ya ce malami na na kurkuku. Saboda haka lokacin ya cika abin nan khatama ta 80 daidai da shi da ɗan uwansa. Lokacin da ya kai khatama ta 81, ta 81 ya kai ƙarshen Suratul Qamar, daidai inda ya karanta innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, daidai na aka tsere shi aka ce fito.
A je a kashe. Lura da karatun fa, lura da baiwar da Allah ya mashi. Inda ba wannan aya ya karanta ba daidai lokacin da za a fiddo shi, kuma daidai inda ya zo a karatunsa kenan, da magabta sun ce kaga irinta ya zo daidai khuzuhu fagulluhu, sai aka ce ya hiddo ya zo a kashe shi. To sai ya je daidai inda Allah ke cewa lallai masu tsoron Allah suna cikin aljanna da ƙoramu, fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Aka fiddo shi, aka je aka kashe shi, rahimahullahu ta'ala. Sauran al'umma da suka zo, mai gadi ke ba su labarin cewa ga abin da ya faru da babban malam. Suka ce me ya rage abin na aikata na ƙur'ani yanzu daga ina za a ɗauka? Ar-Rahman ko? Ko ba ita ba? Suratul Rahman, sura izo 7. Sai da al'umma suka gama mai saukan nan gaba ɗaya, mutane tururu dubbai, sai da aka yi da wannan sauka ɗin ta zama ta 81. Daga cikin adadin ɗimbin mutanen da suka je suka yi mai sallah suka raga gawo shi, sun fi mutum 60,000. Tarihi ya dawo yana nan rubuci. Ko mata da suka bi sallah shi suka fito daga gidajensu sun kai mace 15,000. Na'am? Eh? To me suka rage mishi? Yanzu ba gashi ba mun ce shekara nawa da barin shi duniya, gashi nan muna karanta littafin shi. To dama me kake nema? Yanzu waɗanda suka yi mai waɗannan aika-aika ɗin, ina labarinsu? Ina tarihin nasu? Ko za a tuno wani daga cikinsu sai dai mummunan aika-aikan nashi. To ita dama haka gaskiya take, duk wanda ya zo yana faɗa da ita, ya je ya gama yaƙin da ita, ya gama faɗar da ita, bai da wani abun da za a faɗa a kansa na kirki, bai da shi. Sai dai an tashi ma tuno shi har wa yau, sai dai a ambaci mummunan aikinsa da mummunan ɗabi'arsa da mummunan halinsa. Amma shi wanda aka kashe ko wanda aka ɗaure ko wanda aka ji ma rauni ko wanda aka yi mai wane ne, kirkin nashi dai za a faɗa. Yau a kashe ka ko a ɗaure ka, wannan shi ya nuna ba na kirki ba ne kai? Ai shi ya nuna ba na kirkin ne kai ai. Saboda annabawan Allah nawa aka kashe? Suna da yawa. Wasu malaman na cewa Banu Isra'ila sun kashe annabi da aka aika musu kusan annabi 4,000, duk sun kashe su. Wasu na cewa aika musu annabi ya kai 8,000, wannan wallahu alam, Allah ne ya san adadin abin da aka aika musu. Amma suna cewa an kashe har sun kai wajen har 4,000, kamar yadda Allah ya ce fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Allah ya ce qul falima taqtuluna anbiya Allah min qablu in kuntum, me yasa kuke kashe annabawan Allah? Allah ke tambaye su, me yasa kuke kashe annabawan Allah? Kaga daga cikin annabawa su ne zababbu fa, kuma Allah ya aiko su, amma waɗansu sun kashe su, wasu an kama an ɗaure. Haka mutanen ƙwarai na kirki, in ka dawo hatta cikin sahabbai da zanullahi alaihim, in ka cire sai na Abubakar, sai na Umar ba kashe shi aka yi ba? Sai na Umar, sai na Uthman ba kashe shi aka yi ba? Sai na Ali ba kashe shi aka yi ba? Wannan bai rage musu daraja ba. Allah bai rage musu daraja ba, sai dai ɗaukaka. Allah ya ji kan malam da gafara. Mai littafi ya ce ƙala shekul imamul qudwa al'alimul jalil mujtahidul asr أوحد الدهر تقي الدين أبو العباس أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام بن تيمية الحراني الحنبلي رحمه الله تعالى. Ita wannan gaɓar ba malam ne ya faɗe ta ba. Shi Ibn Taymiyya ba shi ne ya ce makan shi qala shaykhul Imamu kaza kaza. Al'ada ce ta waɗanda suke ko suka rubuta littafi za su ce to mai littafi kaza, an ka ɗauko littafin shi Ɗan Fodiyo haka za ka gani rahimahullah. Ba shi ya kira kanshi da wannan sunan na kima da wane ne ba. Abinda malam ya fara da shi shine Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi ala ala'ihi. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala akan ni'imominsa da baiwarsa kala-kala. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu fi ardihi wa sama'i. Ina mai shaidawa da babu an bauta da cancanta sai Allah shi kaɗai yake bai da abokin tarayya a cikin ƙasansa da sammansa. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khatamu anbiya'ihi. Yace ina mai shaidawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne kuma cikamakin annabawan Allah ne, sallallahu alaihi wa alaihim ajma'in. Tsiran Allah da aminci su tabbata ga manzon Allah da kuma sauran annabawa gaba ɗaya. Wa ala alihi wa ashabihi, da kuma alayensa da sahabbansa, salatan da'ima, salati wanda yake dawwamamme, ila yawmi liqa'ihi, har zuwa ranar haɗuwa da Allah. Wa sallama tasliman kathira. Wa ba'd, malam ya ce bayan wannan salsala da bismillah da yayi, fa yajibu 'alal muslimina, malam ya ce ya zama wajibi ga musulmai, ba'da muwalati Allah ta'ala wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, bayan son Allah da manzon Allah, bayan jibintar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wajibi ne ga duk musulmai muwalatal mu'minin, su jibinci muminai, ma'ana su so muminai. Bayan son ka da Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wajibinka ne ka so ƴan uwanka masu imani, wajibinka ne. Kama nataqa bihi alquran, kamar yadda alqur'ani yayi hurci da shi ya faɗa, kamar inda Allah yake cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, da mu'minai maza da mu'minai mata sashen su majibinta masoya sashe ne. Kamar yadda Allah ya ce innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. To kamar yadda alqur'ani ya hurci da haka cewa wajibi ne mutum musulmi ya so ‘yan uwansa masu imani, khususan musamman ma a keɓance al'ulama, malamai a cikin masu imanin, musamman ma malamai, alladhina hum warathatul anbiya, waɗanda su malamai su ne magada annabawa, su ne magada annabawa. Annabawa ba su bar komi na gado ba sai ilimi, wanda duk ya riko da ilimi ya yi riko da rabo babba. Annabawa ba su bar gadon dinari da azurfa da dirhami ba, ba su bar gadon kuɗi ba, ilimi suka bari gado. To waɗanda zai suka yi riko da wannan gadon na annabawa, to sun yi riko da rabo wanda yake babba. An gadon masu da littafi, su Allah ya zaɓa. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Saboda haka malamai su ne magadan annabawan Allah. Alladhina ja'alahumullahu bi manzilatin nujum, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya su, su malamai, kamar matsayin taurari suke a sama. Yuhtada bihim, ana shiryatuwa da su, fi zulumatil barri wal bahr, a cikin duffan sarari da teku. Wanda ya san taurari tun a duniyar da, ya san cewa ta hanyar su ne zai gane ina alƙibla take, ina gabas, dan ya san ina suke fitowa, ina suke faɗuwa. Yake gane ina farkon dare, ina tsakiyar dare, ina ƙarshen dare. Yake gane ina ya tunkara, gabas yake ko yamma ko arewa, ina zai tunkara. To kamar yadda ake gane wannan, kamar yadda ake gane ake shiryatuwa a cikin duhun dare in ana tudu ko ana ruwa ta hanyar taurari, haka Allah subhanahu wataala ya sanya malamai ake shiryatuwa da su. Waqad ajma'a al-muslimuna, duk musulmai sun yi ijma'i ala hidayatihim, akan shiryan malamai, wa dirayatihim, da kuma iliminsu da saninsu, domin su a wurinsu ake samo shari'at. In dai ba zama kai gaban annabawa ba, To in dai ka shirya, dole ta hanyar malamai ka shiryo. In dai ba zama kai gaban annabawa ba, duk ilimin da ka samu ta hanyar malamai dai ka same shi. Idh kullu ummatin qabla mab'athi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa ulama'uha shiraruha. Malam ya ce saboda kowace al'umma da ta gabata kafin a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, to malaman waɗancan al'ummatan da suka gabata su ne a shararan cikinsu, marasa son gaskiya, marasa yin gaskiyar kuma, kamar yadda malaman Nasara suke suka zama batattu, kamar yadda malaman Yahudi suke waɗanda Allah ya hushi da su ta dalilin sun sani suka take sanin, shi yasa Allah ya hushi da su. Su malaman Yahudu su ne ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Su kuma malaman Nasara, saboda su a fagamniya suke tahiya, batattu ne. Ko naka na ƙasarka in kana sauraron sa a rediyo za a gane batattu ne. Saboda haka waɗanda suka lalata al'ummatan da suka gabata a can baya kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne malamansu. Har ya zamanto akwai waɗanda su sun mai da mabiyansu masu riƙa bauta musu, kamar yadda Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. To amma sai malam ya ce illal muslimin, sai musulmai. Su musulmai fa inna ulama'ahum, su lallai malamansu, khiyaruhum, su ne zaɓaɓɓunsu, su ne masu alkhairinsu. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama malaman cikinta su ne zaɓaɓɓun cikin al'ummat. Fa innahum khulafa'ur rasuli fi ummatihi, domin su malaman musulmai waɗanda suke zaɓaɓɓunsu su ne khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummarsa. A cikin al'ummarsa da maza Allah ya tafi, suwa ya bari mamaya gare shi? Su ne malamai. Su suka yi riƙo, suka haddace, suka kiyaye abin da ya zo da shi na shari'a. To saboda haka su ne khalifofinsa a bayansa. Wal muhyuna lima mata min sunnatihi, su ne suke raya abin da ya mutu na sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzon Allah ya karanta, to duk abin da tahiya ta tahiya aka mance da shi ko aka bar shi, ba masu rayar da abin ya tashi a ci gaba da aiki da shi sai malamai. Bihim qamal kitabu, littafi kansa da malamai ya tsayu. Karantarwa Alqur'ani da sunna gaba ɗaya ta hanyar malamai karantarwa ta tsayu, domin da ba su to da ba a san Ƙur'anin ba. Wa bihi qamu, su kansu malaman da Alƙur'anin suka tsayu. Ƙur'ani ya tsayu da su, sun tsayu da shi. Da Ƙur'ani aka san malamai, kuma da malaman aka san wa Alƙur'ani. Wa bihim nataqal kitabu, da su littafi yake magana. Wa bihim nataqu, wa bihi nataqu, da kuma littafi su ɗin suke magana. Shi littafi in za a rubuta shi a bashi, komin ilimin da ke cikin shi tun daga Alƙur'ani ɗin da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba malamai me aka sani abin da ke cikinsa? Ba san komai ba. To sai malamai su suka yi magana da littafin, shi ma littafin yi magana da su ne. Haka ne? Wal yu'lam, a sani, bayan ya gama yabon malamai kenan, ya faɗi matsayinsu, sai ce to amma fa a sani annahu laysa ahadun min al-a'immati al-maqbulina 'inda al-umma qabulan 'amman yata'ammadu mukhalafata rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi shay'in min sunnatihi. A sani babu ɗaya daga cikin a'imma, jagororin musulunci, jagorori na addini, malamai tun na farko, waɗanda suke an karɓe su, al'umma ta karɓe su, karɓa ta gaba ɗaya, ma'ana ta yarda da su. To babu wani ɗaya daga cikinsu wanda yake da gangancin saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani abu ɗaya daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malai ce ka san wannan. Ba wani malami cikin magabata tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ka zo zuwa ga a'imma su Abu Hanifa, Imam Malik, Haka ne? Imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, tun daga Imamu Abu Hanifa, ba wani cikin waɗannan da duniyar dai musulmai ta yarda da waɗannan. To babu wani a cikinsu wanda yake da ganganci wurin saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gangan, wai saboda yana da ilimi, saboda yana da fahimta, bari ya saba ma magana da ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gangan, babu. Malai ce ka san wannan. Dan kada je ka ce to me yasa annabi ya ce kaza, shi ko Maliku ya ce kaza. To shine dama malam zai karantar da kai me yasa din. Amma ka sani tun farko abin nan da ka gano cewa Imamu Malik ya saba ma faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ƙarara, to ka sani Imam Malik bai yi da gangan ba, bai yi da gangan ba. Babu wani shugaba cikin jagororin addini wanda ya yi gangancin saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka kawai dan abin shi, babu shi. Daqiqin wala jalil, ƙaramin sunna ko babba babu, ƙaramar sunna ko babbar sunna babu wani wanda ya saba mata da gangan. Fa innahum muttafiquna ittifaqan yaqiniyan, domin su waɗannan jagororin sun yi ittifaqi na yaqini ala wujubi ittiba'ir rasul, akan wajabcin bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sun yi ittifaqi cewa dole ne a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ne. Wa ala anna kulla ahadin minan nasi yu'khadhu min qawlihi wa yutrak, kuma sun yi ittifaki akan cewa kowa daga cikin mutane, kowane ne shi, a iya karɓar magana shi in ta dace, a iya bar masa abinsa in bata dace ba, illa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi maganarsa babu ta yaswa, babu ta bari, duka ɗauka ake yi. Ma'ana waɗanda suke da wannan sun yi yaƙini kuma sun faɗa cewa wajibi ne abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun yarda da cewa kowa in yi magana a cikin maganganunsa akwai wanda za a iya ɗauka in ta dace, akwai wanda za a bar masa abinsa saboda ta saba. Duk sun yarda da wannan. Sun kuma ce idan ka ga sun faɗi magana sai ta saba ma maganar manzon Allah, ta saba ma sunnan manzon Allah, buga tasu maganar jikin bango, ka ɗauki ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ƙyale masu tasu. Kaga kenan sun yankan maka uzuri, ba za ka zo ka ce ai Maliku ya ce, kawai ka riƙe maganar Maliku gam, bayan kuma ka san ga inda wata magana take ta manzon Allah wadda ta saba mata Malikun. To Imam Malik ya yanke hanzari, ba ruwan shi, in ka makale ma wannan magana tashi kai kake kan kuskure. Shi dai kan bai saba ma wannan sunna ta manzon Allah da gangan ba, tana yiwu bai ma santa ba, kai yanzu ko ka santa, yanzu kai aka yanke ma hanzari, baka da abin da zaka ce. Walakin malam ya ce sai dai idza wujida li wahidin minhum qawlun, idan aka samu wata magana ga ɗaya daga cikinsu, a wani rubutun ya ce fi'ilun, idan aka samu wani aiki ga ɗaya daga cikinsu, qad ja'a hadithun sahihun, wani hadisi ingatacce ya zo bi khilafihi, da saɓanin wannan zancen na ɗaya daga cikin wa'innan malaman, ko da saɓanin wannan aiki na ɗaya daga cikin waɗannan malaman, fala budda lahu min uzrin fi tarkihi. To ka san da cewa ba makawa shi malamin yana da uzuri da ya sa ya bar wannan hadisin, yana da uzuri, ka sani. Amma dai ya saba ma sunnan manzo Allah, ya saba ma hadisin manzo Allah da gangan, bai taɓa faruwa ba, ba su yi haka ba. Ka san da wannan kuma ka yadda da shi. In dai aka ce ga wata magana tasu ta saba ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka sani lalle suna da uzuri wurin barin hadisin manzon Allah ɗin nan suka faɗi maganar da suka faɗa. Wa jima'ul a'zari thalathatu asnaf. Malam ya ce in ka tattara uzurrukan to kala uku ne, ma'ana suna da yawa amma za ka dunkule su saboda fahimta. Wato sai mai fahimta sosai ke iya dunkule maka abubuwa da yawa, ya ce ai ba su yi ta gida biyu ba ko uku. Shi yasa hatta a zamanin shi din Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akwai malamin da yake cewa kai, Gaskiya malamin nan Allah ya mai zurfin ilimi da hangen nesa. Abubuwan da suke sa a saba ma dalili ya ce suna da yawa. Yace amma tabbas in ka bi su ka dunkule su ba za su fita gida ukun nan ba. Ahaduha, na farko shine adamu i'tiqadihi anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qalahu. Shi malamin da ya faɗi magana ta saba ma hadithi, dalili na farko da za a iya samu uzuri shine shi malamin bai da itiqadi da kudirin cewa manzo Allah ma ya faɗi wannan hadisi. Ma'ana a zuciyar shi bai kudirce cewa manzo Allah ya faɗi wannan hadisin ba. To shi kaga uzuri ne gare shi, sai ya riko da abin da ya tabbatar da cewa shi ne wannan, ko bai yadda manzo Allah ya faɗe shi ba, shikenan. Kaji babban uzurinsa na farko. Na biyu, adamu itiqadihi annahu arada tilka almas'ala bidhalika alqawl. Wannan matsalar da ka kawo ma hadisin, to shi bai kudurta cewa hadisin ma yana nufin wannan matsalar ba. Kila ka kawo mai wata matsala, sai kuma ka kawo mai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi kuma bai kudurta cewa a fahimta shi da iliminsa cewa wannan hadisin yana ma magana akan abin da ka kawo ba ne. Wataƙila saboda hadisin yana ɗaukar abu biyu, zai ɗauki waccan magana, zai ɗauki waccan maganar. Saboda haka shi kuma sai ya ɗauki wannan maganar, kai kuma ka ɗauki waccan. Saboda haka sai ya zamanto cewa bai karɓi maganar ka ba, ya ce ai hadisin yana nuni ne akan abu na farko da ni na tafi akan shi, ba wanda ka tafi akan shi ba kai na biyu. To ka ji dalili na biyu a dunkule. Malam zai warware su gaba ɗayansu a can gaba, ba sai mun ta tsaya kawo bayanansu ba. Ko kuma malamin wurin ƙin ƙudurcewar shi akan cewa wannan hadisin yana magana akan wannan matsalar da kai kake so a yi magana akan ta, to tana yiwo shi malamin shi ya kuskure ma fahimtar. Tunda ya kuskure fahimta kako ba zai nuna ya yadda da hadisin ba, cewa hadisin an ji ingantacce ne amma ba yana magana kan abinda kai kake magana akan shi ba, ko da akan kuskure shi ya tafi. الثالث na uku, اعتقاده أن ذلك الحكم منسوخ. Uzuri na uku shine shi malamin ko jagoran da ya saba ma wannan hadisi ko wannan sunna yana da itiqadi har zucinsa cewa wannan hukuncin ai an ma shafe shi, ko da ka kawo mashi hadisi eh ya yadda, amma hukuncin ai an shafe shi, kaga ba zai tafi akan shi ba. Kai kuma kila kana ganin ba a shafe shi ba, ga dalili. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yace wa hadhihi al-asnaf thalatha, waɗannan nau'i nau'i guda uku, tatafarra'u ila asbabin muta'addida, sun yi rassa zuwa ga waɗansu dalilai masu yawa, sun yi rassa zuwa ga wasu dalilai masu yawa. To dalilan za mu je su. Malam ya ce as-sababul awwal, dalili na farko a cikin littafin nan da ya kawo dalili guda 10 a dunkule, in an warware su za su iya fin haka da yawa, amma a dunkule ya kawo dalili guda 10 waɗanda ba za su fita daga cikin waɗannan kuma uzurin guda uku ba. Sai ce dalili na farko, to dalilan ne ya kamata mu bi mu fahimta fahimta mai kyau, mu ba malamanmu magabata uzuri, amma ba da ganganci suka saba ma sunnar da muke gani sun batta ba. As-sababul awwal Allah ya kuna al-hadithu qad balaghahu, yana iya kasancewa hadisin bai ma je mashi ba. Kai da kake ta magana cewa to ya zai saba ma hadisin manzo Allah gashi karara, to tana yiwu bai ma hadisin bai ma je mashi ba, bai ma san da shi ba. Wa man lam yablughu al-hadith, duk wanda hadisi bai je mashi ba, lam yukallaf an yakuna aliman bi mujabihi, Ba a ɗora mashi cewa sai ya yi sani game da abin da hadisin ya tabbatar ba, ba ɗora mashi ba. Wani rubutun kuma lam yukallaf an yakuna amilan, ba kallafa mashi cewa sai ya yi aiki da abin da hadisin ya tabbata ba, tunda bai san shi ba. Bai san shi ba, ta ya zai aiki da shi? An fahimci dalilin? Ana cewa an tambayi Imam Malik rahimahullahu ta'ala game da tsatsefe yatsun kafafu a alwala, sai yake cewa ba dole ba ne mutane tsatsefe yatsunsu in suna alwala. To a cikin ɗalibai kada wani ya mai attack kamar yadda wasu ke yi, a ba haka ba ne, a to sai ya bari he da mutane suka ragu suka koma sai 'yan kaɗan daga shi sai shi. Sai yake ce mai malam, an yi tambaya ɗazu game da tsatsefe yatsun ƙafafu wurin alwala, ka ce ba dole ba ne. Shi ma ba ya kore ana yi ba, amma dai ya ce ba dole ba ne. Sai ce to amma mu a wurinmu akwai sunna, akwai hadithi da ya tabbatar da cewa ana tsatsefe yatsun ƙafafu. Sai ce meye shi? Sai ya karanto mai isnadi kaza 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 kaza. Yake cewa ga sahabin da ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsatsefe yatsun kafafunsa da ƙaramin yatsansa, da ƙaramin yatsa wannan yake tsatsefe yatsun kafafunsa lokacin da yake alwala. Imam Malik yana jin haka sai ya ce inna hadha hadithun hasan, ya ce wannan hadisi ne mai kyau. Ya ce wa ma sami'tu bihi qattu illa sa'a, ban taɓa jin labarin wannan hadisin ba, ban taɓa jin shi ba sai yau, ban taɓa jin shi ba sai yanzu. Mai ruwa yake cewa daga nan sai na ji Imam Malik yana ba da fatawar tsatsefe yatsun kafafu a alwala daga ran nan, daga bayan nan kenan. Kaga kenan ya tabbata ana samu duk zurfin ilimin ya zamanto cewa ga wata sunna bata je mashi ba, bai santa ba. Kaga ko zai yi aiki da fahimtarsa. To shine malam yake cewa dalilin farko hadisin ya zamanto bai ma je masu ba, bai je ma malam din ba, kuma wanda duk hadisi bai je mashi ba, ba za a kallafa mashi aiki da abin da hadisin ya tabbatar ba. Wa qad qala fi tilka alqadiyya, zai iya faɗa a wata ƙadiyyar, wannan ƙadiyyar da hadisi bai zo mashi ba, yana iya faɗa bi mujabi zahiri aya, da abin da zahirin aya ya tabbatar. Ma'ana sai ya nemo wata aya zahirinta sai ya aiki da ita, tunda sunna bata zo mashi ba. Kamar yadda aka tambayi Sa'id ibn al-Musayyab akhir al-mutaqaddimin ku, cewa yanzu mace mutum ya sake ta, mutum ya sake matar shi saki gaba ɗaya, ta je ta yi aure, to daga ɗaura aure za ta dawo ma mijinta, tana son ta dawo ma mijinta, tsohon mijinta, daga ɗaura aure koko? Sai ce yi daga da an ɗaura aure kawai. Shi ya yi aiki da zahirin aya da ta ce fa'in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Sai fassara tankiha da cewa sai ta auri wani miji wanda ba mijinta ba. Yace auren kaɗai ya isa. Bai san da hadithin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuni da cewa a'a, dole har sai an kwanta da ita, dole. Manzo Allah yake cewa hatta tazuqi usailatahu wa yadhuqa usailataki, dole sai an yi tarayya, an ji daɗi da juna, sannan bayan auren zai mutu ya mutu, ta je ta aure tsohon mijinta. To kaga sai Ibn Musayyab hadithin bai zo mashi ba, sai fatawa da zahirin aya. Yanzu anan sai ka ce yayi laifi, sai ka ki bashi uzuri. Ai sunnar bata zo mashi ba, ba da ganganci yayi ba. Bayan kuma ya fahimta, bayan ya ji sunnar kuma ya ci gaba da fatawa da sunna din. An tambayi Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma Ayar da ke cewa qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijis aw fisqan uhilla li ghayri llahi bih. Sai yake cewa kaga wannan aya ga iyakar abin da ta yi bayani na abin da ba za a ci ba. Haram. Haram ne ka ci mushe, haram ne ka sha jini irin antawiya da ake amfani da ita. Antawiya ko da ake tara jini a daskaras a wane ne a je ana ba mutane, duk babu kyau. Da naman alade da abin da aka yanka ba don Allah ba. Shi a nashi karatun a cikin wannan aya ba ambaci ana cin jaki ko ba a cin jaki ba. Saboda haka a nashi fatowar ya ce to na dai ayar ba ta yi bayanin su ba, saboda haka dan an ci naman jaki babu komai. Ta da sunna ta zo mashi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani game da cin naman jakin gida. Yayi hani, manzo Allah ya hana a ci naman jakin gida. Daga nan kuma ya ji wannan sunna kuma ya riƙe ta kuma ya aiki da ita, ya ci gaba da karantaswa cewa ba a cin naman jakin gida. Amma kaga a da da sunna bata zo mashi ba, da me ya aiki? Bi mujibi zahiril aya. Ha gani? Haka nan wani misalin dai, bari dai in takaita. Au hadithin akhar, ko kuma ya zanto ya bar wata sunnar, ya bar hadithin saboda wani hadithin na daban. Ka ji wani uzurin ko? Duk a cikin dalili na farko ake wannan magana. Wannan sunnar da kake magana ba ta zo mashi ba, sai ya aiki da wani hadisin na daban. Kamar yadda a can sunnar ba ta zo mashi ba, ya yi aiki da zahirin wata aya. An fahimta? To nan kuma sai ya aiki da zahirin wani hadisi, tunda wannan hadisin bai zo mashi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa in an ya ambaci in an je aikin hajji, kowa ya kasance ƙarshen al'amarinsa da aikin hajji shine dawafi. Dawafin me? Alwada. Manzo Allah ya nuna kada wanda ya tafi ya gama al'amarin shi tsakanin shi da garin Makka zai tafi gida sai ya je ya yi dawafi. Daga nan ya yi dawafi kawai sai gida. To haka aka samu Zaid bin Thabit, shi kuma yana kafa hujja da wannan hadisin. Lokacin da ya ji an ce ai ga wata nan tana jinin al'ada, jinin haila ya zo mata, kuma an ce tunda dai ta yi komi yanzu dawaful wada ɗin shikenan an sauƙaƙa mata ta kama hanya ta tafi gida, ba za ta zauna ta dinga jira har adadin kwanukan da za ta yi jini. Wannan karatun ba sai wurin Abdullahi bin Abbas ya je da kanshi ya tambaye shi, yake cewa na ji an ce kana ba da fatawar cewa mace mai al'ada tana iya ta tafiyarta ko ba ta je ta yi dawafi, ya zama al'amarin ƙarshe tsakaninta da aikin hajji shine dawafi da ɗakin Ka'aba ba. Sai ce eh haka ne, in ma kana ganin ba haka ba ne ka je ka tambayi wance al'ansariya, ita da hakan ta faru da ita, aka kuma ba ta uzini, mazala ya ba ta izini da umarni cewa ta tafiyarta. Ya je kuma ya dawo, ya zo yana dariya, ya ce Abdullahi dan Abbas, ya ce lallai da gaske kake. Kaga kenan da bai sani ba, bai san wannan sunnar ba, amma sai ya aiki da wani hadisin. An fahimta? Kaga ina son zuciya yake anan. Aw hadithin akhar aw bi mujabi qiyasin, ko kuma aiki da abin da qiyasi ya nuna, sai aiki da qiyasi kawai. Misali an tambayi cikin sahabbai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai harama da aikin hajji bai ɗaura aure, bai neman aure, shi ba zai ɗaura aure ba, ba za a ɗaura mai ba, sannan kuma ba ma zai nemi auren ba.
Amma da aka tambayi Anas bin Malik, bai san da wannan hadithin ba, bai san da shi ba, sai aiki da zahirin ƙiyasi. Sai yake cewa to aure da shi da kasuwanci mai bambancinsu? An haramta kasuwanci a aikin hajji ne? Ya ce to ta za a abin a haramta a ce ka ɗaura aure? Bai san da wannan zahirin nassin hadithi ba, sai ya aiki da zahirin ƙiyasi. Amma shi ma bayan ya sani ya sauka akan fahimtarsa. Aw bi mujabi istishabin, ko kuma mutum ya ce bari ya yi aiki da asali, ya riko da istishab, ya riko da dalili zahiri na asali. Misali, ana cewa Imam Malik ya ƙi yarda da abin nan a yi azumin sittu Shawwal, wanda shi kuma manufarsa shine gwama su. A asali manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani akan tarbon Ramadana, masu tarbo ya kama azumi sai ya ci tarban Ramadana ya ci gaba ya haɗe, saboda ba a san a haɗa Ramadana da wani azumi, shi kaɗai ake yi. Saboda haka Imam Malik ya karhanta, yake cewa manufa kada kana gama Ramadana kuma ka haɗe siti Shawwal, amma in ka samu rabawa tsakani kwanuka sai ka siti Shawwal ɗinka. Shi ma yana yi Imam Malik ne. Faqad yuwafiqu dhalika alhadith taratan, wannan dalilin zai iya muwafaqa da hadisi wani lokaci, wa yukhalifuhu ukhra, wani lokaci kuma zai iya saba mashi. Dalilin da aka kafa din na istishab din da dai sauransu zai iya muwafaqa da hadisi, zai kuma iya saba mashi. To kaga inda ya saba mashi shikenan ba za a bi shi ba. Malam ya ce wa hadha sabab, wannan dalilin, wannan sababin da aka ambata, sababin farko ɗin nan na cewa tana yiwo shi malamin bai yi aiki da wannan sunna ko wannan hadithin ba ta dalilin sunna bata je masa ba. Tunda ko bata zo masa ba, ba ɗora masa tilas ya aiki da abin da bai sani ba. Saboda haka yana iya aiki da zahirin aya, sai ya aiki da zahirin aya, ko ya aiki da ƙiyasi a wani hadithin daban, ko ƙiyasi ko istishab. Himala ya ce to wannan dalilin huwal ghalibu ala akthari ma yujadu min aqwali salaf, shine mafi rinjaye akan mafi yawan abin da ake samu na zantuttukan magabata, mukhalifan li ba'd al ahadith, wanda zantuttukan nasu suka saba masashen hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai abin da aka faɗa na wannan dalilin shine mafi rinjaye. Fa innal ihatata bi hadithi rasulillah, malam zai baka dalili, domin a ce an kewaye an san duk hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lam takul li ahad min al umma, wannan abu bai kasance ga wani ɗaya daga cikin al'umma ba, babu wani kowane ne shi wanda ya kewaye dukkan abin da manzo Allah ya faɗa ya haddace ya riƙe kuma bai bace mai ba, babu shi, babu. Sai dai a samu wannan ya riƙe, wannan ya riƙe abin da wancan bai riƙe ba, wancan ma ya riƙe abin da wancan bai riƙe ba. Amma a ce mutum ɗaya duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na sunnarsa, a ce ga wani mutum ɗaya gaba ɗaya ya riƙe wannan ya haddace, babu shi. Wa qad kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuhaddithu, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ba da hadisi, aw yufti ko ya ba da fatawa, aw ya qadi ko ya yanke hukunci, aw ya fa'ala shay'a ko ya aikata wani abu wanda aikin nashi ma sunna ne, fa yasma'uhu man yakunu hadiran aw yarahu, fa yasma'uhu aw yarahu man yakunu hadiran, wanda ke halarce lokacin da manzo Allah ya faɗi hadisin ko ya ba da fatawar ko ya yanke hukuncin ko ya aikata aikin, shi zai ji ko kuma ya gani. Wanda bai nan zai gani ko zai ji? Ai bai nan. To shi da kenan da kuma ya gani ko ya ji, wa yuballighuhu ulaika, shi zai ba waɗanda ba su nan, waɗancan shi zai isan musu.
Ya ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗazu ya ce kaza, manzo Allah ya yanke hukunci kaza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da fatawar kaza, manzo Allah ya aikata abu kaza. Aw ba'dhum liman yuballighunahu, ko kuma sashen su waɗanda suka ji din ko suke nan suka gani, su za su isar ma waɗanda za su isar ma waɗanda ba su nan. Fayantahi ilmu dhalika, sai ilimin sanin haka din ya kai ila man sha Allahu ta'ala, ya zuwa ga waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so su sani, min al'ulama, na daga cikin malamai, min sahaba, daga sahabbai, wa tabi'in, da tabi'ai, wa man ba'dahum, da waɗanda suke ma bayan su. Thumma fi majlisin akhar, to wannan kenan. Sannan kuma a iya samu a wani majalisin daban, qad yuhaddithu, mazala ya iya ba da wani hadisi, ya iya faɗar wani hadisi, aw ya yufti, ko kuma ya ba da wata fatawa, aw ya qadi, ko kuma ya yanke hukunci, aw ya fa'ala shay'an, aw ya fa'alu shay'an, ko kuma ya aikata wani abu, wa yashhaduhu ba'd man kana ghaiban an dhalika al-majlis, sai zamanto sashen waɗanda a wancan majalisin da aka faɗi wancan karatun su da ba su nan, yanzu kuma a nan suna nan. An fahimta? Wa yuballighunahu liman amkanahum, su kuma sai su isar da wannan saƙon ga waɗanda suka samu damar isan mawa. Fa yakunu inda ha'ula'i min al-ilmi, sai zamanto waɗancan suna da wani rabo na ilimi ma laysa inda ha'ula, abin da su waɗannan ba su da shi. Wa inda ha'ula, kuma su waɗannan su ma suna da rabo na ilimi ma laysa inda ha'ula, abin da su kuma waɗancan ba su da shi. Ina fata an fahimci karatu. Sai malai ya ce wa inna ma yatafadalu al-ulama, malamai suna fifiko, suna yin fifiko da juna ne, wani yana fin wani, min sahaba, tun daga sahabbai, wa man ba'dahum, da wanda suka zo bayan su, bi kathratil ilmi aw jawdatihi, ta hanyar yawan ilimi. Wanda ya fi ilimi to ya fifici wanda ya fiya, ko kuma wanda ya fi kyawun ilimi ya fifici wanda ya fiya. Aw wa amma ihatatu wahidin bi jami'i hadithi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma a ce wani mutum ɗaya ya kewaye da sanin duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na hadisansa, fa hadha la yumkinu iddi'a'uhu qattu, wannan bai taɓa yiwuwa wani ya da'awar haka. A samu mutum ɗaya ya ce shi ya kiyaye, ya haddace, ya tattara duk abin da manzon Allah ya faɗa, ba taɓa samun wanda ya faɗi haka ba. Ko ba taɓa samun wanda ya ce a malam wane duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duka ya san shi ba. Sai dai malaman ƙarya ne. Kun san akwai su ko? Wanda su har ilimin Allah ma suna da awar wani nasu ya sani. To ba irin waɗannan ba, waɗannan kwashe-kwashe ne. Malaman gaskiya, malaman Allah, rabbaniyun, ba wanda ya taɓa da'awar cewa duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya sani. Akwai rana guda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da asuba yake tsaye yake ba da ilimi, yake ta faɗin kulli shay'in, komi da komi, sai dai a je sallah a dawo a ci gaba har rana ta faɗi. Wane ne wanda ya isa ya ce duk abin da manzo Allah ɗin nan ya faɗa ya naɗe shi, ya riƙe shi? Ya riƙe wasu abubuwa, wasu abubuwa sun kucce mashi, wasu abubuwan da suka kucce mashi shi kuma wancan ya riƙe. Haka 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 haka. An fahimta ko? To ina ganin za mu kwana nan, don mun shiga karatun gaba to babu riki. Eh, lallai za a dinga kawo misalai ba. Saboda haka za mu kwana a nan. Abin da ya gudana daidai, Allah ya ba mu ladan sai ba mu ikon tsarewa da aiki da shi. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana, ya share tasirinsa a cikin zukatanmu. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Hadha wallahu al-muwaffiq wal hadi ila sawa'i sabil. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الموحدين. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.